Globalement, l'IPSP de Maradi a présenté 121 candidats, parmi lesquels 94 sont déclarés admis, soit un taux d'admission de 77,68%.
Kamar yadda suka saba a kowace shekara daidai irin wannan lokaci, makarantar koyon aikin likita mai zaman kanta ta farko a ƙasar Nijar, cewa da EPSP, ta yi bikin karrama ɗaliban da ta yaye waɗanda suka ƙware a aikin likita bayan kwashe shekaru suna ɗauka karatu a nan Maraɗi. Bikin da ya wakana ƙarƙashin jagorancin shugaban makarantar ta EPSP, Abdullahi Sanda Maiga, tare da samun halartar magatakardan gwamnan jihar Maraɗi da sauran al'umma da ke da ruwa da tsaki a cikin sha'anin ilimi, maza da mata. Bayan ba su sakamako da karrama su da tukwiciccikan da aka yi, sun yi rantsuwar ɗaukar wannan aiki a matsayin amanar al'umma. Da ya hau mambarin magana, magatakardan gwamnan jihar Maradi ya ja hankalin rantsatsun likitocin da su kama wannan aiki a cikin daraja.
À partir d'aujourd'hui, vous êtes considérés comme les infirmiers capables.
Jim kaɗan bayan kammala taron, shugaban makarantar EPSP ta ƙasar Niger, wato Abdullahi Sanda Maiga, ya bayyana farin cikin shi game da ci gaban da wannan makaranta ta EPSP ke ci gaba da samu a kowace shekara, da ma fata tare da gurinsu.
Mun ji daɗi abin da ya samu, paske kun ga bisa 100 kaman 80 da wani abu suka samu. Abin da ya samu ƙarfin gwiwan nan shine cikakkun masu ba da karatu da kuma hamzarin da musa sha cikin karatun, shi yasa muka samu wannan galaba. Paske kun san EPSP ba Maradi kurun take ba, a cikin Niger tana cikin jiha huɗu. Don shi yasa muka ba da karhin ba da wanga aiki da muka samu wanga galaba. Wanga shekara ta yi shekaran da ta wuce. Paske mu gurin mu shine duk shekara mu yi shekaran da ya wuce. So mu ce mu samu 100%, shine objective mu. Amma da mu samu 100%, abin da muka samu ma alhamdulillah. Gwamnati ta tabbata wa'in ya kamata su samu takardun, cikakkun takardun wanda ya ce zai sa su bisa aikin da ya kamata su yi.
Masu iya magana ke cewa yabon gwani ya zama dole, ganin yadda wannan makaranta ta EPSP ke ci gaba da samun lambobin yabo ta bakin al'umma har ma a rubuce ga hukumomi, yasa ya kamata a kira ta da uwa maba da mama a fuskar koyar da karatun aikin likita da ta yi tsawon shekaru 20 tana yi a wannan ƙasa ta Nijar. Mansur Sani, Almansur TV.